Abin da ke gaban sarakunan ƙasarmu shi ne ƙoƙarin nemo hanyar zaman lafiya da kuma haɗe kawunan al'ummar da suke wakilta. Haka wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai sun samu tattaunawa da Uban ƙasar Durbawa kuma Sarkin Gabas na Durbawa. Uban ƙasar dai ya yi jinjina ga matasan garin Durbawa da ba su zubar da al'adunsu ba, duba da ganin samun ilimin zamani, amma bai hana matasan garin duƙufa wajen neman sana'ar hannu ba. Haka kuma uban ƙasar ya yi jinjina ga gwamnatin jihar Sokoto da ƙoƙarin faɗaɗa da kuma daidaita ilimin almajiranci da na zamani. Ga abin da yake cewa.
Na farko dai suna na Alhaji Ma'azu Yakubu Durba, uban ƙasar Durba, wanda ke da laƙabi na sarauta na Sarkin Gabas na Durba, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Kware. To, takaitaccen tarihin rayuwata, ni dai asali an haife ni a garin Durba, kuma na karanci addinin Musulunci ko kuma na karanci Alƙur'ani mai girma tun daga ƙidan baƙi har sauka har littattafai a cikin garin Durba. Kuma na fara primary school a Durba, na ƙare a Durba, na tai na yi babbar sakandare, har dai na yi ayyukan gwamnati wuri daban-daban, a inda har na zama hukumar zaɓe mai zaman kanta a matsayin babban sakataren wurin, inda daga nan ne Allah da ikonsa ya dawo da ni Durba a matsayin uban ƙasa. Ni a uban ƙasa na Durba yanzu na 15. To, muna da abubuwan al'adun gargajiya waɗanda ba mu sake ba har yanzu, waɗanda muna amfani da su kuma ba mu bar su ba kuma ba mu son mu bar su. Muna nan tare da abinmu domin zaman su kasancewa na tarihi. Abubuwan mu na al'adun gargajiya, duk abubuwan da suka kirɓe su yanzu shine saɓanin na zamani da muke da su. Na zamani za ka isko sun shigo da miyagun abubuwa na zamani, sun lalata yadda asalinsu yake. To, al'adunmu na gargajiya muna nan riƙe da abinmu waɗanda suka haɗa da sana'o'inmu waɗanda muke na aikin hannu da noman da muke a gonaki da kuma ma al'adunmu na wasanni na al'adun gargajiya da kuma na ma sarauta. Waɗannan al'adodin muna riƙe da abinmu har yanzu, ba mu zubar da su ba, muna amfani da su. To, al'ada dai musamman da yake wannan gari ya haɗa da Fulani, masunta, manoma, Hausawa da sauransu. To, har yanzu muna da salo iri-iri na kamun kifi saboda masuntan nan da muke tare da su. Hausawa ɗin nan kuma abubuwan da duk ka sani na Hausa, kamar yadda gidan rediyon kuke fama da sunan nan na Hausa.
Gidan talabijin ne Hausa Bakwai.
Gidan talabijin Hausa Bakwai. To, mu namu ma sun kai bakwai ɗin na waɗanda muna riƙe da su, insha Allah muna amfani da su har yanzu. Masha Allah, wannan shi na cikin abubuwan da na faɗa maka cewa ba mu zubar da abubuwanmu na al'adu ba. Duk da kasancewar yanzu an samu ci gaba na karatun zamani da kuma mutane sun duƙufa ga son ayyukan gwamnati kawai. To, wannan bai tsaida gundumar mu wuri guda ba. Bisa gaskiya har yanzu za ka samu ɗan bokon mu jajirtacce wanda kuma siniya na ma'aikatar gwamnati, a ta jiha ko ta tarayya ko ta ƙaramar hukuma. Wallahi in yanzu ka je gona ka gan shi za ka yi mamaki, wane ne mai muƙami kaza, mai kujera kaza, a wuri kaza shi na aiki. Manta da maganar ta matasa ma. Matasanmu da sun shigo cikin mugun yanayin gada ake shaye-shaye, wanda yake mugunyar tarbiyya ta inda duk ka sha wani abu ya ɗaga ma hankali, to kowane irin zunubi kana iya aikata. To muka yi ƙoƙari muka yi ta faɗa da wannan yanayin na matasa, muka ga cewa Allah cikin ikon shi ya ba mu nasara. Matasanmu yanzu ba inda za ka cimma matashi yana shaye-shaye. In dai har zai yi, to zai ɓoye kansa inda ba zai yarda mu san ko da labarin yana shaye-shaye ba a wurin. Don haka magana aiki namu har yanzu mutanen ba su bari da aikinmu na gargajiya ba, noman abinci, kasuwanci da sauransu. In noma ya samu a yi shi, in wata sana'a ta samu a yi shi, in aikin gwamnati ya taho a yi, ko kuma ka iske wani duk ya haɗa uku ɗin yana yi gwargwadon halinsa. Babban kiran da zan yi shine kamar dai duk bayanin da nake yi, idan mutum ya la'akari da baya inda aka fito da kuma inda ake yanzu, babu shakka inda aka fito bayan nan duk da asibiti wani bai barin matar shi ta tafi. Ko da muka shigo wannan yanayi na aiki mun tarar da awo ma lalura ce, an ce mace ta tafi asibiti a yi mata awo sai an yi kamar ana yi.
To amma yaƙi da jahilci na mu yi ƙoƙari mu wayar da mu mutane kansu ya kawo yanzu mace ko birnin ko cikin garin nan na Durba ba ta samu awo ba, tana tafiya har cikin garin Sokoto a yi mata awo, kuma ta dinga zuwa har lokacin da Allah ya sauke ta lafiya. Domin sun san cewa idan ka zo asibitin nan za ta tarar da mace 'yar uwarta, ita za ta kula da ita, bisa ga a ce wani namiji na zai kula da ita, watakila ma ba musulmi ba, ba bahaushe ba, ƙabila ne. To karantar da su waɗannan abubuwa, bisa gaskiya yanzu sun himmantu ga son karatun da kansu, haka kuma sun himmantu ga kusantar gwamnati da duk wani abu wanda gwamnati ka kira a yi. Bisa gaskiya matan mu ba su da wannan jahilci a halin yanzu.
Sai ɓangaren dangantaka. Ranka ya kamar ainihin zamantakewar ka yake da talakawanka?
To, da ni da talakawa na ba mu da matsala. Na tabbata ban da matsala da su, su kuma ba su da matsala da ni. Da yake aikin da nake na shugabancin nan da Allah ya ɗora mini, na raba abina kashi-kashi. Wanda nake iya yi in yi, wanda na baya na ke iya yi na ba su dama su yi, in ya buwaye su su kawo mini. Ni kuma wanda nake yi in ya buwaye ni zan ɗaga shi mataki na gaba wanda ya dace. Don haka ba ni da matsala da talakawa na, kuma in sha Allahu talakawa na kusan yanzu a ce duk duniya ko kuma a ce Najeriya ko mu ce arewaci ko mu ce jihar Sokoto, ba inda ba za a rasa matsala ta tsaro ba. Babu shakka mun samu matsaloli na rashin tsaro, amma kalilan cikin wannan gunduma tamu. Abin da kalilan shine irin yadda ake kawo farmaki a ɗauki wannan, a faɗa gidan wannan, a halbe wannan, a kashe wannan. Allah da iko ne ya tsare mu ba mu same shi ba. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da tsare mu kan mu ga masu yin laluran nan kuma su kasu gan mu. Sa'ilin nan jami'an tsaron da muke da su bisa gaskiya ba mu rena ba. Duk lokacin da muka ga baƙon abu wanda ba mu fahimci da shi ba, mukan sanar da su kuma su bi matakai na aiki na hikima har matakin jiha a ba da sanarwa, mu ga cewa ɗan abin nan da muke tsinka mai ba mu tsoro, Allah ya sa ya gushe, mun samu kwanciyar hankali. Masha Allah, wannan kashi kamar ka san yanayin da muke ciki. Babu shakka outpost ɗin da a gare mu da farko mutum uku ne kawai, ɗan sanda uku suna kiyayewa da wannan gunduma da kuma wata gunduma ta Tsaki, duka dai ƙarƙashin Kware Local Government. To ganin haka nan sai na ga wannan gunduma tawa tana da yawa ƙwarai da gaske, wadda ke ɗauke da manyan hakimai wajen takwas, wadda kila wani babban hakimi ƙasar da yake riƙe da ita ta yi yawan wata gunduma. To sai muka ga ɗan sanda uku ai ko cikin garin Durba ɗai ba zai iya yin aiki ba. To sai na yi ƙoƙari na nema tun lokacin, ina ganin shekara guda fara dai ɓullo wannan tashin hankali. Na ba da report police station, na yi ƙoƙari na sanar da local government, majalisar mai alfarma sarkin musulmi, har zuwa ga dai jami'an 'yan sanda cewa muna buƙatar ƙarin ma'aikata. Na farko muna da ɓarauniyar hanya wadda ta taso da Nakasari ta biyo cikin garin Durba ta wuce Mai Kujera. To in ta kai Mai Kujera tana haɗa Najeriya duk gaba ɗaya. Domin in ka dawo ka tafi wajen hanyar Gandi, ka tafi ina za ta faɗa da kai Zamfara. To inda duk ka je Zamfara ai ka shige duk cikin ƙasar. Sannan in ka dawo da Raɓa ka ce ka sake dawowa ta shiyoyin Acida, ka dawo road block ta Sokoto, ka sake komawa Kware, kaga tana fitar da kai Najeriya kuma gaba ɗaya. Akan wannan na samu kwamishina na wannan lokaci cewa ga abin da muke nema. Hanyar nan ba duk mutum ya san da ita ba. To kuma hanyar nan tana haɗa ƙasa gaba ɗaya. Don Allah muna neman a taimaka mana da ƙarin 'yan sanda da kuma ayyukan aiki na 'yan sanda. Ba wai taron mutane ba kawai, duk da kayan aiki ɗin. To Allah da iko ne ya sa mun yi abin nan rubuce, bi guda muka yi. Bin nan guda sai Allah ya ƙaddara aka ƙaro mana ma'aikata. Aka ce kuma wannan ofis da muke da shi ya yi kaɗan tunda muna so a yi upgrading na wurin. To na yi ƙoƙari da ikon Allah da jama'a ta cikin wannan gari muka samu wuri isasshe wanda ko ofis ɗin divisional police yana yi in ka zo ka kalle shi a halin yanzu. Muna da isassun 'yan sanda wajen guda bakwai wurin nan. Sannan kwamishina na wannan lokacin da muke magana yanzu, Yanzu haka takarda tana gaban tebur ɗi ne, ya turo mana ma'aikata waɗanda adda makamai wajen su bakwai, su kuma kowanensu yana da makami wanda yake tare da shi, yana ƙoƙarin kariya ga wannan yanki daga wannan hanyar da nace maka ɓarauniya har abin da ya kai Raɓa Local Government. Kuma akwai mota, ana sintiri, ana ƙoƙari a ga cewa an samu kwanciyar hankali, kuma insha Allahu an same shi. Bayan wannan kuma hukumar civil defense su ma muna da staff in Allah so da dama, ganin karamcin su muka nema suka ƙara muna. Bayan wannan muna da 'yan banga masu dama waɗanda aka taimaka ma, duk dare su ma suna joint patrol tare da waɗanda mutane suna zagaya. In Allah so ta haka dai muka samu sauƙin zama lafiya. Amma uwa uba abin da muka dogara akan shi ne addu'a, muna roƙon Allah shi muna kariya. To gaskiya bisa gaskiya waɗannan mutane manyan jajirtaccen mutane da a gare mu guda biyu, duk wanda bai gode musu ba to sai in butulce ma Allah zai yi. Shekaran jiya ba a yi kwana 3 ba da mai alfarma Sarkin Musulmi ya kira mu dukan uwayen ƙasa mu 87, kuma koyaushe lokaci lokaci yana kiran mu, menene ƙasar mu take ciki, wane ya ne muke ciki, domin shi ma shi ɗauka shi kai ma gwamnati. Ya samu rahoto kaza wuri kaza an magance kaza, wuri kaza an kasa magance kaza, wuri kaza ana son a yi kaza. Koyaushe haka muke tare da su. Kuma ina tabbata ma da majalisar Sarkin Musulmi da gwamnati game da harkar tsaro, bisa gaskiya suna iyakar zarafinsu, don da ba su yi da ba haka ba. Idan muka la'akari da wasu jihohin Najeriya, babu shakka duk wani abu da ya tunkaro mu ya ba mu dama, ba wai sai ya kira mu meeting ba. Yanzu misali in samu wani report a cikin yankina wanda ban yarda da shi ba, abin da ya ce kai tsaye in tasan majalisa, kan ma in takarda in ƙwanƙwasa in shiga majalisa in ce musu na hito da wuri kaza ga abin da ka faruwa, saboda takarda ana iya samun delay. Ya ba kowane uban ƙasa wannan dama shi mai alfarma Sarkin Musulmi. Sannan haka kuma shi ko ya ɗauka zuwa gwamnati haka nan. Gwamnan kan shi da shi mai alfarma Sarkin Musulmi sun zauna dukkan uwayen ƙasa, sun ce mu a security na gundumominmu, kuma an ka umarci ƙananan hukumomi aƙalla duk sati 2 a tabbatar da cewa an zauna an tattauna abubuwan da suka shafi tsaro, wanda muka iya yi mu yi, wanda ba mu iya yi mu yi passing ɗin shi ga su shugabanninmu. Bisa gaskiya muna godiya da wannan ƙwarai da gaske. Gwajin da zawa gwamnati shine na san mu uwayen ƙasa, kamar yadda ya faɗa maka, mu 87 cikin jihar nan. Akwai hukumar ilimi wadda mai alfarma Sarkin Musulmi shi a chairman ɗinta. Ana kuma neman tallafi ga dukkan wanda Allah ya wa sutura a jihar Sokoto, shi ba da tallafi shi saka a cikin wannan asusu. Ta haka aka samu makarantun ne na allo waɗanda aka gwamaye karatunsu da na karatun boko. Kuma aka ba mu ayyukan mu uwayen ƙasa mu taimaka gina waɗannan makarantun ne. Yanzu ina tabbata maka da a ce makarantar da na zaɓa na gina kusa ne, in ka zo za ka ta Allah ganin malaman da aka ɗauka masu karantarwa da ɗaliban da kuma abin da sun ka amfana da shi da wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Sannan ƙara jinjina da zan yi ma gwamnatin jihar Sokoto shine yin muna makarantar almajir wagada annan gagi, wadda kusan jihohin Najeriya za ka ƙirga kila irin Sokoto ɗaya za ka samu ta yi wannan makaranta. Makarantar nan an hana duk wani ɗan ɗan mai hali ko mai hali sa yaran shi, illa dai waɗanga da aka gani a tagayyare ga hanya suna yawo suna bara na wulaƙanci wanda bai kamata ba. Gwamnati ta ɗauki nauyinsu kuma ta yi wannan makaranta, kuma yanzu haka ana nan ana koyar da su. Ina so in tunasar da kai akan matuƙar kulawa da mai alfarma Sarkin Musulmi ke yi game da harkar karatu irin wannan. Ya taɓa biyowa wannan yanki nawa wurin shi wa mutanen Raɓa jaje. Muna dawowa da sarakuna da dukkan tawagarsa, mun yi tsammanin cikin sarakuna an kai da mu, sai ya shige almajir makarantar nan ta almajir. Ya shiga aji aji, ya tarar da malamai, ya tarar da 'yan makaranta, ya yi musu tambayoyi, sai da ya gamsu da cewa abubuwan nan da aka yi sun yi. Ya yi hira ya faɗa ma duniya cewa yana godiya bisa ga abubuwan da suka sa hannu da gwamnatin jiha aka yi, aka yi kuma nasara a kan shi.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai TV, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.